أشغله بنفسه ورد كيده في
Asiri ne ake mutum na soyayya. Kawai yanzu mutum ne yake buƙatar, yake son budurwa, ya je ta ce ba ta son shi, kawai sai ya tafi ya je wajen malamai ko ya je wajen 'yan tsubbu ko ya je wajen bokaye, ya ce ni duk abin da za a yi kawai ta so ni. A ce to san ka so kake so ta yi, shi kenan. Nan take su ja su kullum da za a jajja, ba zan faɗi yadda ake ja ba kan wani ya koya, amma dai su ja abin da za su ja. Haka nan kawai in ma a allon ƙarfe ne ake zubawa a zuba, an ma menene ko ma dai me su suka san suke yi, kuma su ji tsoron Allah su daina. To ana wannan abun sai ka ji budurwar, in budurwar ce, wasu alamomi za su kama ta. To daga cikin alamomin da suke kama ake suke bayyana idan asiri na soyayya ya kama mace ko ya kama namiji, na farko wato mace ta ji wato a shafaq wal mahabbatu za'idatani, wannan soyayyar da begantuwar tana ƙara hauhawa. Kawai sai in ji sai wata ta ji kawai ba wanda take so, misali sai wani, kawai tana zaune ta ji son shi take yi, tana wani irin abubuwa, tana wayo son shi, soyayya fa. In kaga irin wannan soyayyar, ko kaga saurayi ya rude kira yake yi, to in dai ba maganar ta kai masa ba, ba zai ji daɗi ba. To shi ma na muna jin tsoron ko sihiri ne na me, na almahabba. Duk da kuma akwai wata ba sihirin take yi ba, in ta iya jawabi, ta iya kinsa da kisisi na, sai ta yi ma asiri ta wannan ɓangaren ba tare da ta je ta yi sukulla ba. To akwai soyayya da ba asiri ba ce, kawai ɗabi'a ce, amma galibin wadda zaka ga mutum ya zauna kawai yana neman fita daga hayyacinsa akan mace, ko mace ta riƙa fita daga hayyacinta akan namiji, ko kuma ta ce za ta iya rabuwa da kowa akan saurayi, ko saurayi ya ce zai iya rabuwa da duk danginsa akan mace. Wani soyayya ce kawai Allah ya jefa, wani kuma akwai sihiri a cikin irin wannan alamomin. Saboda daga cikin alamar adamu sabaru anha, ko kuma mu ce adamu sabaru anhu, ta ji a duniya ba za ta iya haƙuri da wannan wanda take so din ba. Duk ma me za a yi sai dai a yi, ba ta ji ba ta gani ba, kawai sai wani, ko kuma baya ji baya gani sai wance. In kana son lafiya kawai kai man maganar wance ko kai mata maganar wani. To wannan alama ce sai an yi addu'a. Na gaba wato rikicewa da rudewa da firgicewa a lokacin da ka ga mace wadda kake so, ko kuma lokacin da kika ga wanda kika so, bakin ki ya riƙa rawa, ki rasa yadda zaki sa kanki, ka rasa yadda zaka sa kanka. To wannan ma alamomi ne da cewa alamar akwai sihirin soyayya a tattare da kai. Kuma wannan sihirin soyayyar ka sani ko ki sani, ba dole saurayin ne zai iya yi miki ba. Kawai in ya ga dama wani aljani yana can yana zaune, in ya ga dama ya shirya mugunta, sai ya zo ya banka miki asiri, ki ji kina son wani ba dalili. Shi kuma ba shi ya miki asirin ba, daga can gefe ne aka banko miki asirin. Shi ma zai iya faruwa kenan. Akwai ta'atu laha ta'atan amya, ko kaga budurwa tana wa miji biyayya makauniyar biyayya, ko miji wa matarsa makauniyar biyayya, wanda kai yaya sai ya rude, me kike so a yi, zo nan, sai ya zo mijin, zauna can, sai ya zauna, je ka kai mun wanke wanke, to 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 to, sai ya je yi. Irin wannan biyayyar, wanda kaga yana wannan biyayyar ga matarsa, to ku taya shi da addu'a. Amma ku yi haƙuri, na ga wata nan tana neman magana, mijinta yana mata biyayya, wai zan hana, ba hanawa zan ba. A'a, wanda yake wa matarsa biyayya ya mata biyayya din. Amma nan muna magana akan makauniyar biyayya. Makauniyar biyayya idan ya zama, haba hajiya, mijin fa shi Allah ya ce fa ya zama shine a sama, to me yasa za ku mai da shi a ƙasa? Kai kuma ka dage da addu'a, an gane? To saboda haka wannan makauniyar biyayyar, ko macen ta wa mijin ko mijin yawa matar, to wannan akwai alamar tsirin soyayya. Sannan kuma ba ke kika yi ba ko kuma ba kai kai ba, kar ka ce to ai ni kuma ana min ba kuma ni ne asirin ba. To zai iya wa aljani ne yayi, ko zai iya wa wani ne can ya je ya banka muku, kuma duk ba ku sani ba, sai ku kama addu'a. Akwai abu na gaba daga cikin alamomin wato sihirin soyayya, Lokaci ɗaya kawai mace ta ji ba ta son mijin nata bayan ta masa soyayya ta mara misaltuwa, ko shi ma ya ji baya son ta, ko ana ɗaura auren yana kallon ta ya ga yana kallon dodo dodo, to asirin ya karye.
Ya karye?
A ya karye mana. Yo, asiri an gaya wa mutane ne asiri yana dawama ne? Ai yana lalacewa. In ka sake ka auri mace da hanyar asiri, to duk sanda ya karye aurenka ya lalace. Ai daman a riƙe take, ana tasirifi da ita ne ba yadda ya kamata ba.
Wato kamar yadda magani yake expire lalace.
So sihirin soyayyan nan duka yana expire. Duk sanda ya expire ko wataƙila in ka saba kai mata magana, in kai mata sai dai ka ji ta wanka mamari.
In ya karye.
In ya karye ta tunanin wai ya ma aka yi ta aure ka ne. Wai ya ma aka ne, waye wai me ma ya faru ne? Ta fara haɗa kayanta. Wai ita me ma take yi a nan gidan? Kai magana ta ki amsawa, ya karye kenan. Shi yasa masu kallo da sauraro, musamman matasa, kar ka kuskura ka je ka yi budurwa asiri, wallahi yana karyewa.
To Dr. Muhammad Hafizu Shuwaki, duba da yanayi na lokaci, za kamata a ba da addu'o'in nan da idan mutane sun ji alamun nan za su yi domin ya zamanto duk irin waɗannan sun warware. Irin waɗannan asiran sun warware.
To shikenan. Daga cikin addu'a da zan bayar, ko in ce kafin addu'ar, akwai sihirin tahij.
To shi kuma ya yake?
Abin da ake nufi da sihirin tahij, shi kuma sihiri ne, shi wannan mummunan sihiri ne. Mace ce take son ta biya buƙatar ta da namiji. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi da shi ya ki yadda, ya ce ni tsoron Allah nake. Ko kuma namiji ne yake son ya wani abu wanda bai kamata ba, kamar lalata da mace. Ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ya yi, ta ki yadda. To a nan sai ana jewa su yi wani irin sihiri da ake cewa sihirin tahij, na motsawa mace sha'awa ko na motsawa namiji sha'awa. Me abun zai yi abunsa wanda zai gudanar, mace kawai za ta ji ba wanda take buƙata face wani. Bukata, matsananciyar buƙata ta je kawai sai ta je wajensa sun yi abu kaza. Ko kuma namijin ya ji ba wadda yake so ya ga yayi abu kaza da ita sai wanci. Ko kawai kina zaune kawai ki ji sha'awar wani ya kama ki ba misaltuwa, kawai kaza kike ji. To wannan alamomi ne na sihiri. Saboda haka sai ki tada ki yi addu'a. Duk da akwai kisoshi da Ibn Qayyim Jauziya ya kawo, wani irin haka ta faru gare shi. A ƙarshe sai ta je ta masa wannan asiri, sai ya je yana son ya zo ya yi wurin wannan abin da ita. Ya tashi ya alwala ya ta addu'a. Ƙarshe dai wannan abin sai da ya masa sababin komawa ga Allah, saboda shi yake yadda. To kaga sihiru ta tahij kenan. Akwai sihirul hawatif, shi kuma sihiri ne kawai za a firgita ka. Mun yi ciniki da kai, zan siya za ka siya, ko kuma mun yi faɗa da kai, ko kuma wani abu ya fara, ko mun haɗa kasayya, sai in je ma sihirul hawatif a turo maka aljani ya zo da daddare ya riƙa tashin ka, ko ka je na ma tsalle a cikin gida, ko ka rinka ana baka tsoro, a tashe ka a yi ma jiniya jiniya a ihu, ko ka ji ana ma sallama, ka fito ka ga ba kowa, kana koma ka ji an taba ma gaba. Ka fahimta? Ko a zo ma haka dai a baka tsoro. To shi ana turowa ne wannan, shi ma sihirun a alhawatif. Akwai sihiri wanda yake sihirin nari. No, yanayin kuma yadda ake gudanar da sihirin, yadda su matsafan suke tsafawa. Sihirin nari shi sihiri ne wanda ana haɗa layoyi da surkulle da waye da waye ɗin, sai a saka shi a kusa da inda ake hura wuta, ko kuma a saka shi cikin murhu. To wannan su matsafan da masu abubuwan sun fi yin shi ne in suna son su kori mutum daga wajen aiki, ko su kori mace daga gidan mijinta, ta ji kawai ba ta son gidan, sai dai ta ji makota da dai sauran irin waɗannan. Sannan duk lokacin da aka kunna wuta a inda aka binne wannan abu, to fa an motsa asirin. Ana kunna wuta za a yi sanwa ko za a yi abinci, ita kuma abin ya rikice mata. To akwai wannan. Akwai sihirin da ake ce masa wato ma'i, shi kuma na ruwa. Sihirin ma'i sukan haɗa abin da za su haɗa su jefa a rijiya, ko su jefa a kududdufi, ko su jefa abin na nutsewa a cikin ruwa, asiri ya tashi. Sai rashin lafiya, sai ciwon gaɓoɓi, sai kaza. Nan ma sai ciwo ya kama mutum a rasa ya gane me yake damunsa. Akwai sihirin turabi.
Su kuma wannan ina faɗin yanayin yadda matsafan suke gudanarwa. Sukan haɗa abin da suke haɗawa, su je su binne a gidan tururuwa ko gidan gindin shuri ko a cikin makabarta ko a cikin kabari ma, ko a kwakwala mutum a sa abin da za a sa a daidai kafaɗarsa, ko a kwakwala a sa a baki.
Mace ce.
Mataccen ba sa yi ba. Ai za ka ji ana ta magana an kama wani da wani da wani sun tafi kwakwalar gawa. To irin waɗannan in sun yi suma sun fi yin su akan ɗaurin baki, a neman mulki ne, a menene, a rufe wa jama'a mulki kawai ya zama mutane sun bi.
Rufe jama'a baki.
Eh, kawai in dai na faɗa kamar tasirifi haka. Duk da mutane sun yi haƙuri, akwai addu'o'in da in sun yi mutanen za su zo wajensu, ba sai ka je ka bi waɗancan abubuwan ba. To akwai a sihiru shumum, ko in ce mashmum, sihiri ne shi kuma da ake yi na shaƙa ne. Za a zo a haɗa abin da za a haɗa a banka ma a turaren wuta. Shi yasa akwai wanda shi bai yarda da matarsa ta riƙa sa turaren wuta ba, duk da kuma bai kamata ka ce baka yarda ba, ai ba kowane matan ba ne suke sawa. Shi ya ce shi bai yarda da wani turare ba, baya ba kawai za a haɗa a sa masa ɗan barbaɗe. To turaren wuta a haɗa a tada ƙanshi, in dai ka shaƙa shi kenan, ai sai yadda aka yi da kai. Akwai kuma wato sirrul hawa'i, shi kuma an haɗa abin da aka haɗa ɗin, duk da ba za mu faɗi abin da ake haɗawan ba, ana jewa a daka shi sai a je cikin iska a shekar da shi, musamman in guguwa ta tashi, da ya bi ya tafi shi kenan. To duk sanda aka tara guguwa ko iska ta motsa, to kai ma ciwon ka ya motsa. Akwai sirrul ma'kul, sihirin da ake cakuɗa shi a zuba maka abinci ka ci. Wannan shi ma yana da mugun illa, dan kana zaune za ka riƙa jin wato uwar hanji ta ɗan adam tana motsi, ko kuma mutum ya riƙa jin ciwo, ko ya riƙa jin abiq inda tanafus aw alam fi asfal zahar, ko ciwon baya haka, ko fiqhul badan dai da sauran irin waɗannan abubuwa. Duka alama ne na me? Sihirin cin me? Cin abinci. To sai magana da kake cewa To addu'a.
Sai addu'o'i. Domin tsari daga waɗannan sihire-sihire waɗanda ba sa tsoron Allah suke yin sa.
To matakin farko sai ka yi yaƙini. Mai sauraro ko wadda kike sauraro, baza kunnenki ki ji abin da za mu faɗa, amma kuma ki tabbatar kin yi yaƙini da abin. Idan baka yaƙini ba ko kayi wallahi ba zai ma ba. Sai ka yadda Allah zai warware maka sihiri ta hanyar waɗannan hanyoyi da za ka yi.
اللهم من أرادنا وأراد عقيدتنا وقيادتنا وبلادنا وأمننا ووحدتنا بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميره يا سميع الدعاء.